Ya bayan Allah, mu sani a cikin tattaran waɗannan kwanukan guda 10 na Zulhijja akwai wasu kuma manyan kwanaki. Bayan shi goman yana cikin arba'atun hurum. To kuma goman ma da aka keɓance shi, a cikin keɓantar goman akwai wasu kuma a ciki su ma na musamman. A ciki akwai yawmu Arafa, rana ta tara, wanda wannan wuni ne wanda azumtar wannan wunin yake kankare maka kurakurai da zunubai na shekara 2. Wuni ne wanda wannan wunin Allah ta'ala yake ‘yanta mutane da yawa daga shiga wuta. Da ‘yan wuta ne, amma Allah ya ‘yanta su, ya ba da fansarsu daga wuta zuwa aljanna. Wuni ne wanda Allah ta'ala yake kusanto bayinsa, yake wa mala'iku alfahari da wayannan bayin nasa wanda suka tsaya a Arafa. Wuni ne wanda a cikinsa akwai tsayuwa a Arafa, akwai kankan da kai, akwai tuba, akwai karayar zuciya, akwai nuna buƙata a gurin Allah ta'ala, akwai nuna jin takura da ake da shi, mafita kuma tana gun Allah. Wuni ne wanda a gurinsa akwai, a cikin wannan wunin akwai tsarkin zuciya daga zunubi. To daga Abikata da Allah ya ƙara masa yadda ya ce, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, azumtar ranar Arafa yana kankarewa wannan wanda ya yi azumin zunuban shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo a nan gaba. Al'imamu Muslim shi ya fitar da wannan. Sannan kuma yake cewa babu wani wuni wanda Allah ta'ala ya fi ‘yanta wuyaye da yawa daga wuta. Allah ta'ala ya fi ‘yanta mutane da yawa daga wuta, ba wani wuni fiye da wannan wuni na ranar Arafa. Shine wunin da aka fi ‘yanta mutane da yawa daga wuta. Allah ta'ala yana kusanto da bayinsa, yana wa mala'iku alfahari da dandazon mutanen da suka taru a mawqif na Arafa. A cikin wannan kwana 10 dai, bayan yawmu Arafa akwai yawmun nahar, ranar suka, ranar babbar sallah, wanda wannan ranar ita ce yawmul hajjil akbar, kamar da ya tabbata cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul ayyami inda Allah yawmun nahar. Wuni ƙwaya ɗaya jal, kwana wuni wanda babu kamarsa a wunin duniya, a kwana 360 ɗin nan ba kamarsa, ranar babbar sallah shine wunin da ya fi kowanne wuni a duniya gaba ɗaya in ka tattaro wunin duniya. Kasancewarsa yawmul hajjil akbar tabbataccen abu ne da nassi, tabbatacce ne da nassin Alqur'ani da nassi na sunna. Annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala ya ce wa adhanun min Allah wa rasulihi ila nas, sai ya ce yawmal hajjil akbar. A ranar alhajjil akbar, a ranar ne aka yi wannan shela ɗin, aka yi wannan yekuwa ɗin. To wace rana ce? Ya tabbata a cikin sahihaini anna Ababakarin wa Aliyan, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali sun yi wannan shela ɗin da yekuwa a ranar babbar sallah, ranar suka. Kaga wannan shelar da suka yi a yawmal hajjil akbar, aikinsu ya gwada wannan ranar babbar sallah ɗin shine yawmal hajjil akbar, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul hajjil akbar yawmun nahar. Ranar alhajjul akbar da Allah ya ambata a cikin suratul Tauba shine ranar babbar sallah, ranar layya, ranar suka. Wuni ne wanda a cikinsa akwai bakunta da ake zuwa ga ɗakin Allah, ake yin ziyara. Yini ne a cikinsa akwai yanka da ake na neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala, yanka wanda ake yin sa da niyya da takwa. Wuni ne wanda ake aske kai a matsayin ibada, ake jifan jimar. Yini ne wanda a cikinsa akwai mu'zama af'alil hajj, dukkan mafi girman ayyukan hajji a wannan wunin ne. To shi yasa malamai suka haɗu, ijma'i ne na malamai akan haramcin azumtar wannan wunin. Wannan ijma'in ko ya ƙulla a tsakaninsu. Al-Imam an-Nawawi ya hakaito wannan ijma'in, Ibn Qudama ya hakaito wannan ijma'in, haka Hafiz bin Hajar al-Asqalani shi ma ya hakaito wannan ijma'in, cewa ijma'i ne a tsakanin malamai haramun ne mutum yayi azumi ranar sallah, saboda hadisin Abi Sa'idin al-Khudri wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumtar wuni ƙwaya biyu, wunin ƙaramar sallah da wunin babbar sallah. Annabi ya hana, haramun ne azumtar su.